أنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kawo mu wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin Arba'un Nawawiyya, littafi na babban malami a Sheikh Ibn Zakariya Yahya Ibn Sharaf An-Nawawi rahimahullah, wanda mun kare hadisan da malam ya tattara, mun shigo littafai irin hadisai da Ibn Rajab wanda ya yi sharhi ga wannan littafin mai suna Jami'ul Ulum wal Hikam fi sharhi 50 hadithan min Jawami'il Kalim ya wallafa, ya ƙara wasu hadisai waɗanda suka kai adadin hadisi 50 maimakon hadisi 43 ko 42. Yau muna yini na sha ashirin da nawa ne? Wanda yini na 5 ne ko? 5 ga watan Jumada al-Akhira, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai ne na 18 ga watan 12 miladiya shekara 2023. Wannan shine majalisi ko mu ce zama na 60 daidai cikin jerin majalisai da muke gabatar da karatun hadisai a cikin wani littafi na mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya muna albarka a ciki. Allah ya datar da mu wajen karantawa daidai da fassarawa daidai da aiki da abin da muka sani. Insha Allah majalisin mu na 60 ci gaba ne da wani hadisi da muka karanta bakin. Za mu fara sharhi lokaci yayi bayan mun yi da hadisi na bayan shi, hadisi na 47. Za mu fara daga farko inda malam Allah ya rahamce shi, Allah ya gafarta mai. Yace anil Miqdami ibn Ma'ad Yakrib qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ma mala'a ibnu adama wi'a'an sharran min batni bihasbi ibni adama luqaymatun yuqimna sulbahu fa in kana la mahalata fasulusun li ta'amihi wa sulusun li sharabihi wa sulusun li nafsihi. رواه الإمام أحمد والترمذي والنسائي وابن ماجه، وقال الترمذي حديث حسن. حديث المقدام ابن معد يكرب، الله يكرم مسيرنا، ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma mala ibnu adam wi'an sharran min batni. Dan adam bai taba cika wata abin cikawa ba ko salka wadda ta zama mai sharri kamar cikin shi. Dan adam ba ya da wani abin da yake cikawa wanda cikawan shi yake zama sharri a gare shi kamar cikin shi ne da yake cikawa. Bi hasbi ibn adama, ya ishi dan adam wajen cin abinci, luqaymatun, ƴan lomomi. Ya ishi dan adam ƴan lomomi, yuqimna sulbahu, wanda za su tada fatar cikinsa. Fa in kana la mahalata, idan ba makawa sai ka ci da yawa, in ba ka iya cin lomomin kaɗan sai ka ci ka ji ka ɗan ci da kyau, to ka yi ƙoƙari duk cin da za ka yi ka raba cikinka gida uku, in ji manzo Allah sallama. Wa sulusun li ta'amihi, kashi ɗaya cikin ukun ka ba abincin da za ka ci. Wa sulusun li sharabihi, kashi ɗayan kuma ka bar shi wajen shan abin sha idan ka ci abinci. Wa sulusun li nafasihi, kashi ɗaya kuma cikin ukun shi kuma ka bar shi don numfashi, ma'ana ya zama akwai waje dai a cikin cikinka. Hadisi yana hana mu yin gangan kare, mutum ya cika ciki har ya kasa mekewa. Wani zai ci abinci ya kasa tashi daga wajen, ya ce wallahi na cika ciki na ne. Hadisin ne yana hana mu yin haka. Ba a yin gangan kare wajen cin abinci. Wannan ba ci ba ne na sunna. Cin abincin sunna ba a gangan kare. A sunna in mutum ya zo cin abinci sai ya ƙoƙari ya bi shawara ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisi Daraja ko matsayi na wannan hadisi ya kai malamai suke cewa ya tattara mana asali na atib, asali na harkar ilimin likitanci. Wannan hadisin ya tattara mana asali na ilimin likitanci. Akwai sababin shi kamar yadda muka ambata a can. Hadisin nan ya zo ne lokacin bayan an yi fatahu Khaibar, an buɗe garin Khaibara, gari mai arzikin kayan marmari. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Al-Qasim Al-Baghawi ya ambato shi a cikin mu'jamin shi, hadisin Abdurrahman ibn Marqa, yake cewa fataha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Khaibara wa hiya muhaddaratun min al-fawakih. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe garin Khaibara, gari ne wanda yake cike da ɗanye kayan ɗanye itace, kayan marmari ga sunan kamar me. Fa waqa'a an-nasu fil fakiha, mutane da yake ba saba ba ganin gashi nan, kamar yadda malama an samu banza, an samu banza gashi nan, an samu gashi nan abin da kyauta, ruwan Allah, halak malak. Sai suka hau wannan alfawaki, ‘ya'yan itace, suka rinka ci, suka rinka ci, har suka tashi da masassara. Zazzaɓi ya zama ruwan dare, kowa jikin shi yana masassara, ga kasala, ga zahin jiki. Fashakau ila Rasulullah sallallahu alaihi, sai suka kai kukansu wajen manzon Allah sallallahu alaihi, ga fa abin da ake yanayi da ake ciki, masassara ta zama ruwan dare, annoban masassara ta kama mu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce innal huma ra'idul maut wa sijnullahi fil ard wa hiya qit'atun minan nar. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce innal huma, ita masassara, ra'idul maut, el aike ce ta mutuwa. Idan masassara ta zo, to mutuwa ce take aiko ta. Da kike loko mu da wani ki dan tabo shi kafin in zo. Sannan kuma wasijnullahi fil ard, kaso ne na Allah a doron ƙasa da yake sa wasu bayi a ciki. Sai ga wannan mutum mai yawan surutu, wannan mutum mai yawan yawo, gashi nan a yadda da serum masassara ba ya fiye, bai tafi ko ina ba, kwana 3 bai fito daga gidan shi ba, Allah ya sa shi kaso na dole. Masassara kenan. Wa hiya qit'atun minan nar, kuma wani yanki ne daga cikin wuta, wata azaba ce mai zaman kanta. Sai manzo Allah ya ce fa idza akhadhatkum, idan masassara ta kama ku, fa barridul ma'a, ku sanya faruwa, fasubuha alaikum bayna salatayn, yani bayna al-maghribi wal isha, sai ku yi wanka da shi tsakanin magariba da isha. In masassara ta kama ku, ku sa ruwa ya sanyi, ku nemi ruwan gilas, sai ku yi wanka tsakanin magariba da isha. Sahabbai ne suka yi haka, suka sa ruwa a cikin salkunansu ya yi sanyi tsakanin magariba da isha, suka yi wanka. Fa fa'alu fa zahabat anhu, sai suka warke. Bayan sun warke, sai babban likita, likitan zuciya da jiki, Annabi sallallahu alaihi wasallam, likitan duniya da lahira, likitan addini da duniya, sai yake ce musu lam yakhluqu Allahu wi'a'an idza mala'a sharran min batni. Allah bai halicci wata tasa ba ko daro ko salka a wadda idan ta cika take zama sharri kaman ciki. Fa idza kana labudda, idan ba makawa mutum yana so ya ɗan ji salkar da yauni, faj'alu thuluthan lit-ta'am, to ka sanya kashi ɗaya cikin ukun ya zama shine zaka sama abinci, wa sulusan lish-sharab, kashi ɗaya cikin ukun ya zama na shan abun ruwanka ne ko abin sha, wa sulusan lirrih, kashi ɗayan kuma sai ka bar ma iska domin numfasawa.
Kaga hadisin nan in muka duba asalin shi da wannan, kaga ashe za mu gane zahin jiki yanzu ga yadda za mu magance shi. Wa duk wanda yanzu nan yake fama da zahin masassara ya tashi wani abin dan Allah ya gani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gani. In ka baka warke ba, to a matsalar ba daga maganin ba, maganin hakan ne Allah ne ya kaddara kai kin baka cikin wanda za su samu sauƙi. Dama ai asali shi magani ba shi yake ba da sauƙi ba, shi sababi ne. Allah shi ne mai ba da sauƙi. Shi yasa malaman aƙida suke cewa mutum ya dogara da mai ba da lafiyan ba da sababi ba. Idan da za mu samu wani ya ce shi salafi ne, ya sha aƙida, don haka shi in bai da lafiya baya son magani, sai muka yi yana inkarin magani, mu ce to ƙaton jahili, wani ba salafi ba ne ba, jahili ne, ya kauce, ya yi jahilci. Saboda musanta magani musanta ilimi ne. Mutum ya zo ya ce ba magani, don haka shi yana musanta magani, bai raida da magani ba, wannan musanta miye? Ilimi. To sai mu samu wani jahili ya ce ita ko in dai kaga ka sha fara ƙirar kaza, to dole ke ka samu sauƙi. Sai mu ce wani mushriki ne, saboda shi yana dogaro ne da magani. Menene to mafita? Shi da in baka da lahiya ka sha magani, amma kuma ka dogara da Allah. Allah shine mai ba da sauƙi. Magani wannan hanya ne, sababi ne Allah ya halatta maka. Allah ne mai ba da lafiya, Allah ne ya halatta maka, kuma shi yasa sauƙin a cikin wannan magani. Kenan ka nemi maganin kamar yadda manzon Allah ya ce ka sha, matuƙar ba wani abin shirka ba ne ba. Kada ka je wajen boka don baka da lafiya, kai an ce a nemi magani, ka je ka zauna boka ya baka magani. Wanda wata bagadiya ce take nan tana yawo, tana cin karanta ba babbaka. Ni kawai abin da na ga ya dace mu cewa mutane maganin mu ne.
Na'am.
Matuƙar muka da ba za mu yi karatu ba, za mu je mu karanci aƙida mu ta addinin musulunci ba, to da bokaye da mayaudara, bokaye su zo su tafi da addinin mu. Saboda manzo Allah ce duk wanda ya je wajen boka to ya kafircewa manzo Allah in ya gaskanta shi. Wai boka mutumin da aka je ya ce ma ya san gobe, ya baka labarin abin da zai faru gobe, in ya ma kaza ga abin da zai faru a gobe, wannan boka ne. In ka je ya gaya ma kara da to ka kafircewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan zai sace ma addinin ka. Ko kuma ka je wajen wanda yake shi ba bokan ba ne, mayaudari ne, zai sace ma kuɗinka, ya yaudare ka da dukiyarka. Duka wa ya jawo? Kai ne. Dan ba yau ba ne, ba so ɗaya ba ake ce ma ka je ka koyi addininka, ka dogara da Allah, ka kiya. Don haka kuma alhaki ne a ƙara gaya wa mutane cewa wannan hanya magance ta shine bayi mu koma makaranta mu san Allah. In muka san Allah mun huta. Kan mu yi nisa cikin hadisi, cikin wani zantuttuka, mu dawo cikin hadisi. Malamai suka ce daga cikin fa'ida na wannan hadisin ko darajarsa, wannan hadisin asalin jami', asali ne wanda ya tattara li usuli tibbi kulliha, da duk wani abin da ake buƙata na harkar magani, to wannan hadisin akwai shi a ciki. Ibnu Abi Masuwai, wani at-tabib, wani likita ne da ya karanta wannan hadisin a cikin littafin Abu Khaythama, da ya ta'aliki ƙarƙashin hadisin, sai yake cewa law ista'mala an-nas hadhihi al-kalimat salimu min al-amrad wal asqam wa la ta'attalat al-marishiyat wa dakakin sayadila. Yace da mutane za su amshi wannan kalmomi, su saurare su da kunnen basira, su yi aiki da su, su ji wannan nasiha da kyawu, ita da sun kuɓuta da wa'ansu rashin lafiyoyi masu tarin yawa da ake fama da su. Sannan kuma da farmasi farmasi, kemis kemis na magani, da kuma farmasi manya-manya, da kuma sun zama ba kasuwa, sai da mutum ba kowa ba zai je wajensu. Inda mun fahimci duk wanda abubuwan da muke guje-guje, maganuwa da muke sha masu APC gwandar ma yawancinsu.
Akwai na addinin Musulunci wanda effet secondaire ɗin shi yana da rishin hatsari mai tarin yawa fiye da wannan wanda muke sha. E, wannan maganuwa da muke ɗubka na bature da na baƙin mutum, waɗanda ba na wanda sunan shi baya daga cikin at-tibbun nabawi, to in muka kwatanta shi da maganuwa da shawarwari da manzon Allah ya ba da, za mu ga in za a iya samu wani effet secondaire a cikin wa'ancan magani na tibbun nabawi, za mu samu akwai raguwan matsala. Misali, za mu iya kwatanta 0.001% akan wa'ancan idan muka ɗauke su, saboda wannan sun fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa, wanda baya magana bisa son rai. Shi ko wani maganin wani ma za a zo a tara ma shi, an san cewa a ƙarshe zai saka wata matsala. Da gangan za a haɗa shi da wannan matsalar, don in ka sha ka samu wata matsalar, kuma kai ka nemi wani magani, sai ka zama duk wanda ka ga ya an ɗora shi saman tsari na magani, musamman a wa'annan shekaru na baya-baya, duk mai wata rashin lafiya da aka tsara shi saman wani tsarin magani, to kuma shi kenan ya zama ɗan ƙwaya. Ma'ana ɗan ƙwaya ba mai ƙwaya wacce da muka yi bayani ba a hadisi mu da ya koma da wuce, a'a, kawai sai ya zama yanzu dole he da wannan ƙwaya za a haɗa alaƙa shi ne da ƙwaya kawai. Za a gani in bai sha ta ba, to da ikon Allah kuma akwai wani matsala, saboda ita ƙwayar da kanta da take ɗauke da wata matsala da take tilasta maka wa'annan sauran matsalolin. In muka dawo akan hadisin nan, akwai kiraye-kiraye na malamai da suka yi ƙarƙashin wannan hadisi, kamar Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri yake cewa, Ibn Adam, yake ce, ya kai ɗan Adam, kul fi sulusi batnika. Kamar yadda manzo Allah ya ce, to ya kai ɗan Adam, kana son kuɓuta, to ka ci. In ka zo wajen ci, cikin ka rabin kashi uku za ka raba, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, ka bar rabi kashi ɗaya cikin uku ka ci da shi. Washrab fi sulusihi, kuma in ka ci abinci ka sha ruwa, ka sha da kashi ɗaya cikin uku. Wada sulusa batnika yatanaffas, ka bar kuma rabin domin numfasawa, wa yatafakkar, kuma ya rinka tunani. Kamar yana ce maka, idan ka cike cikinka gaba ɗaya da abinci da ruwa, kenan ka hana kanka numfashi, ka hana kanka tunani, sai ka zama tula wanda baya da tunani. Kuma wanda shine zahiri, duk wanda ka gani bawan abinci ne irin wannan, kawai su abinci suka zani, to ya ga ya zama dole, baya da tunani. Saboda me? Shi kawai ya cika cikin shi. In ya cika cikin da ruwa da abinci, to bai bar ba kanshi wajen tunani ba, sai ga ya zama dolo. Allah ya mu nasara. Imam Ahmad, kamar yadda ake rawaitowa, ya kasance yana girmama al'amarin, har yana ambato a majalisan shi, yana ambato falala na yunwa da talauci. Yana yi wa mutane bayanin falalar yunwa da talauci, yana girmama al'amarinsu, har yana cewa ma ai da yunwa da talauci akwai lada, da yunwa da talauci akwai lada. Haka Imam Ahmad yake cewa. Sai Al-Marudi sai ya ce, sai na tambaye shi, ya ce, yu'ajjaru rajul fi tarki shahawat? Ya ce, yanzu abin da kake nihi, sha'awar ka mutum idan ya bar ta sai samu lada? Faƙala, sai ya ce, wa kaifa la yu'ajjar? Yaya ne ma mutum ba zai samu lada ba? Ga Ibn Umar, sahabi dan sahabi, yana cewa ma shabi'tu munzu salasata ashhur, ya ce wata 3 yau ban koshi ba. Sabon manzo Allah. To wannan maganar da sahabin nan ya faɗa alama ne na cewa aiki ne na lada, ba su aikin banza sahaba. In ka je su har suna ganyen abu suna buga ƙirji da shi, to abu ne mai kyau. Ba bai da hali ba, ya yi halin, ya yi komai Abdullahi da Umar. Amma daga baya yake har yake cewa wata 3 ya ban koshi ba. Sai aka ce ma Abu Abdullah, ma'ana Imam Ahmad ibn Hanbal, to idan ai mutum ya ci abinci, ya ci sosai ya ƙoshi, lokacin ne yake samun nutsuwa a zuciyar shi. Kaga ai in da yunwa babu nutsuwa.
Inda mutum zai zo wajen ibada yunwa ta sha mai kai, babu nutsuwa. Sai aka ce mai haka, ya ce ai ba na ganin haka, maganar nan ba haka ba take, ma'ana akasinta shine haka. Haka Ibn Sirin yake cewa wani mutum ya ce ma Abdullahi dan Umar, zan kawo maka jawarish. Jawarish gama wani sinadari ne da ake ci domin ya ruguza abinci da gaggawa a cikin ciki. Yace in zo maka da jawarish. Sai Abdullahi dan Umar ya ce menene wannan kuma? Menene amfanin jawarish? Yace ai jawarish yahdum bil ha wa dad at-ta'am, yana rugurguza abinci, baya shi saurarawa abinci, yana saurin narkar da shi idan akaltahu, idan ka ci shi. Yace to ana ma shabi'tu munzu arba'ata ashhur, ni tun wata 4 yau ma ban koshi ba. Ba he mutum ya rinka cika cikin ba yake buƙata an mai ruguza mai, ya ce to shi watan shi 4 ma bai ci abinci ba ne ya sa shi ya koshi. Yace walaysa li'annani la aqdiru ala dhalika. Kaji magana ko? Yace ba dan ba na iya cin abinci ba ina da shi, a'a kawai yana yin shi ne domin lada. Sai ce walakin ni adraktu aqwaman, ya ce na yi zamani da wa'ansu mutane yaju'una akthara mimma yashba'un, suna sanya kansu yunwa fiye da yadda suke koshi, suna ɗaukan zamani mafi yawa wanda a cikin shi suna zama da yunwa fiye da lokacin da cikin su yake koshi. Don haka nake kokoyi da su. Suwaye? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe mutum ya takaita abincin shi lokaci zuwa lokaci ya ƙi koshi, ko kayo ne da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka irin wannan ruwaya ta zo na isnadi na Annafi cewa wani mutum ya zo da jawari cikin isa zuwa ga Ibn Umar, sai ya ce ma asna'u bihi, me zan yi da shi? Sai ya ce inni la ya'ti alayya shahr ma ashba fihi fi at-ta'am, ya ce ina shan kwashe wata ɗaya ban bari ba na koshi da abinci. To haka dai za ku je ruwayoyi wa'ansu masu sauƙi-sauƙi, wa'ansu masu inganci, wa'ansu masu rauni, akan irin wa'ansu athar da suka tabbata daga sahabbai aka da tabi'ai na cewa malamai tun daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kafin uwa uba annabi sallallahu alaihi wasallama suna gudun cika ciki, saboda gudun cika ciki alkhairan shi kaɗan ne. Cika ciki mutum yayi maƙil da abinci, alkhairan shi kaɗan ne. Yarhamukallah. Haka Abdullahi dan Umar wata rana wani ya ce mai, ya Aba Abdurrahman, ya kai baban Abdurrahman, sunan shi ana mai laƙabi da baban Abdurrahman. Ya ce na ga ka manyanta, shekaru sun yawa sun zo maka, gashi na yanzu ka zama abin da ka zama, jiki ya yi ya wannan. Ya ce kuma na kula almajiranka ba la ya'rifuna laka haqqaka wala sharfaka, na ga almajiranka ba sa kula da kai kamar yadda ya kamata. Wani ne ya zo irin haka zai ce ma Abdullahi dan Umar yana ga almajirai suna wasa da malam. Eh, almajirai ba sa yin alkhairi ga malam. Yace falau amarta ahlaka, da ka umarci iyalanka an yaj'alu laka shay'an yulatifunaka idza raja'ta ilayhi. Inda kai da in ka zo nan ka rinka umarni a gidanka ana shirya ma wata liyafa, wani kayan daɗi, kayan marmari, kayan hutu, in ka koma gida ka huta. In almajirai suka caza ka a nan, in ka koma gida sai kuma ka ɗan kwashe lokuta kana ta hutu, ka ci wannan, ka ci wannan, ka ɗan more kai ma. Don gaya mai sai ya ce wai haka kai canka, wannan wace irin magana kake, wace irin shawara kake bani? Yace wallahi ma shabi'tu منذ 11 sana wala 12 sana wala 13 sana wala 14 sana marratan wahida. Yace kai ni da kake gani nan yau shekara 11 ko 12, 13, 14, ni ban bari ba na koshi ko so ɗaya. Fa kaifa bi, to ya kake bani irin wannan shawara? Wa inna ma baqiya minni ma baqiya ko ma baqa, abin da ya min sauran duka nawa ne ma kake bani irin wannan shawara kace mun je irin ka cika ciki. To kaga haka akwai sanadi na Ibn Abi Dunya da ya fitar da sanadinsa daga Amr ibn al-Aswad al-Abasi, ya kasance so da yawa yana kin cika abinci, cin cika cikin shi. Sai aka tambaye shi, sai ce makhafat al-ashar, tsoron sharri mafi girma nake, ina tsoron sharri mafi girma, dan haka nan ne nake gudun cika ciki na. Haka dai malamai, wani yake cewa Nafi ne ya rawaito daga Ibn Nafi daga Ibn Umar, yake cewa ma shabi'tu munzu an aslamtu, tun da na musulunta ne ban bari ba na musulun na cika ciki na. In muka dawo akan falalar mutum ya karanta abinci lokacin da zai ci abinci, haka akwai ruwayoyi. Ruwayar Muhammad ibn Wasi yake cewa man qalla tu'ma, duk wanda ya karanta abincinsa, to kuma Allah zai datar da shi da faham wa Allah zai datar da shi da fahimtar al'amurka, wa safa wa raqqa, zai samu tsarkaka, zai samu nutsuwa. Idan kuma wa inna kathrata at'am, shi yawaita cin abinci, la yafqulu sahibahu an kathirin mimma yurid. Idan mutum ya zama ruge mai cika ciki sosai, to so da yawa yana sa jikin shi ya yauni, abu da yawa kana so kai baka yawa. In za ka cika cikin ka sosai, to abu da yawa kana so ka yi ka kasai. Kaga wannan yana daga cikin falalar cin abinci kaɗan. In ka ci abinci kaɗan, abinci kaɗan yana sa kaihin fahimta. Cin abinci da yawa kuma yana sa mutum ya zama dolo. Idan mutum yana cin abinci da yawa, yana sa shi zama dolo, wawa, sakare. In kuna kallon su Jazira da wasu tashoshi na Amurka da sauransu, akwai wata gasa da ake yi na tuloli masu yawan cin abinci. Da ka gan shi kaga wawa. Kana ganin wannan mutum da kaga wawa, ba sai an gaya ba. Saboda yaya ba zai zama wawa ba? Mutum da za a je mai daro guda na abinci ya canye. Daro guda ɗaya za a ajiye ma mutum shi kaɗai ya canye. Dole ya zama wawa. Kuma a biya shi. Daro guda za a kama abincin da ko raƙumi ya ci shi, alhamdulillah. Kaga mutum ya canye kuma ya tsaya yana ihu na ha. Kaga dole ya zama wawa. So da yawa cika cikin nan yana hana ka abubuwa na rayuwa na duniya ma na yau da kullum, kamar yadda za mu zo mu gani daga cikin magaruruwa na malamai. Abu Ubaida Al-Khawas yake cewa ka sani cewa rishin nasararka da taɓewarka tana cikin cika cikinka. In kana neman har da ka tahi kai ta zamna, ya ce kuma tana cikin barin cikinka da yunwa lokaci zuwa lokaci. Yace idza anta shabi'ta saqulta fanimta. Idan ka bar cikinka ya ciki ya cika sosai, to za ka yi yauni, daga yauni kuma sai barci. Da wanda ya barci ina harda? Kaga duk wanda ya barci ba zancen harda. Eh, kuma ka ba da daman kasala ta samu wajen zama. Ita kasala daman sabo ne. Mutum ya sa wa kanshi, kai da kanka za ka fahimci cewa kasala sabo ne. Wani lokacin da misali mu ɗauki ‘yan taba, masu tabaraɗa, masu zuwa yawon neman kuɗi ko yawon duniya, yawon shiga duniya, za ka samu mutum idan ya tafi, misali ‘yan Libya, ‘yan ciranin Libya. Idan mutum ya je ya ga mutane suna kazar-kazar, ko yana so ya kwanta, in ya gani sai ya tashi ma ya kazar-kazar. Ka gan shi wani wanda an san shi ana rage-rage ne, sai ya can ka gan shi yana ta leburanci, yana ta ƙoƙari, ba sahiya ba wannan dare, yana ta ƙoƙari, saboda yana cikin jama'a waɗanda suke ƙoƙari suna aiki. In ya dawo gida ya iske, ya zo ya zauna cikin mutanen da sun saba da hutu, zai gan shi kuma shi ma ya shige cikinsu, an zama abin da aka zama. Kenan ana sabawa. To daga hanyoyin da mutum zai sabawa kan shi kasala da rashin amfani shi da cika ciki. In ka saba ka rinka cika cikin ka, to kana ci kuma he barci. Daga nan kuma ka ba da kai. Yace wa idza anta tajawwa'ta kunta lil aduwi bi marsadin.
Idan ka rinka barin cikin ka da yunwa, to ko da daddare masu cika cikin nasu su ne ake ma sata. Irin katta-kattan nan tula da wuya za ka ga an zo musu sata, sai a zo a ture mutum ma a mai sata. Amma mutum da ya kwanta da wata ƴar ƙaramar yunwa bai cika cikin shi sosai ba, to da wuya a mai sata. Duk motsi yana tada shi. Amma mutum da ya cika cikin shi sosai, to ko maki in yana barci ya zo a yanka shi. Sai a sace mai komai har wandon shi a sata, bai falka ba. Saboda ba abin da yake buƙata sai barcin nan. Haka Amr ibn Qais yake cewa iyyakum wal batna, ka shaidan ku da ku zama bayin ciki, ka shaidan ku da sharrin ciki, ku zama bayin ciki. Saboda bautawa ciki, mutum ya zama shi biyewa ciki yake, tuqsil qalba, yana kekeshe zuciya, zuciyarka tana mutuwa. Haka Ibn Sa'id, Salma Ibn Sa'id yake cewa in kana ar-rajulu, idan mutum ya kasance ana aibanta shi bil batna kama yu'iru bil dhanbi ya'maluhu. Yace a da can ana aibanta mutum idan aka gaishe da yawan cika cikin shi, kamar yadda kasan ake aibanta mutumin da yake aikata zunubi. Su a can in sun ga mutum ya yi tumbi, to abun aibu ne a wajensu. A ce ma mai tumbin banza, to abun aibu ne, zagi ne, kamar yadda ka san mashayin taba, mashayin giya, mai aikata wani zunubi, haka suka ɗauke shi. Yanzu wani abun burgiya ne mutum ya yi tumbi, ya yi zanzaro, ya hudo tumbi tul haka, wani abun burgiya ne mutum yake ji. To su magabata a wajensu wannan aibu ne, abun aibantawa ne a ganka da tumbi ko ina gashi, a ganka kai kawai cika ciki ka sani. Haka malamai suke cewa. Wani daga cikin malamai yake cewa idza kunta batinan, idan ka zama mai katon ciki, to ka shirya wa kanka in dai kana son salama, in Allah ya sa kai mai ciki ne, babban ciki mai tumbi, to shawara shine kama kanka tsari da zai sa ka ruguza wannan tumbin, kada ka bar shi haka. Ba wani burgiya ba ne ba haka ringa sha'awar shi. Duk wanda ya tsinci kanshi da tumbi da ciki da yawanci, to ya tsara wa kanshi lokacin da zai bashi dama hatta tumakhisa, har ka daidaita al'amuranka. Ibn al-Arabi yake cewa kana al-arabu taqulu, Larabawa sun kasance suna cewa ba yanda za a yi ma ba ta rajulun batinan fatamma gharmu, ba yanda za a yi a ce ga mutum mai katon ciki kuma wai har ya iya biyan bashin shi. Ma'ana suna nuna cewa mai katon ciki bai da amfani, ko bashin kashi ba iya biya. Mai katon ciki ina da yi mi zai iya, sai dai in sata zai ya kuma sau da yawa in kaga masu katon ciki yawancin su barayi ne. Yawancin masu katon ciki barayi ne. Ga wani zance, wata shawara da wani daga cikin magabata, Abu Sulaiman Ad-Darani, Abu Sulaiman Ad-Darani yake cewa idza aratta hajatan min hawa'ij ad-dunya wal akhirah fala ta'kul hatta taqdiyaha. In dai kana da wata buƙata ta duniya ce ko ta lahira, to shawara hanyar biyan bukatan nan ka tsaye da cin abinci har sai ka biya wannan buƙata. Kana da buƙata ta duniya, misali ɗan kasuwa ne, misali ka je neman kuɗi wani gari, sai ka ce za ka biya wa ciki, to ba za ka kawo komai ba. Walala ya yi sa ka kawo ƙaton radiyo ko bargo.
Ko sule.
Inda ka Ko sule, ka zo da wani sule kamar wani shinuwa mai hawa ƙarhe.
Ko sule.
Kai da ka je neman kuɗi ka ƙaton takalmi kamar mai hawa ƙarhe. Saboda ka biye wa ciki. Mutum ya je neman kuɗi sai biye wa ciki, ya ce kwai 15 a kaɗe mai shi kwai 15, da rana ya je inda 'yan gari su za su ci kaza shi ma zai ci, to ya samu matsala. Ya samu matsala. In kana da wata buƙata da kake son biyan ta, kana so na buƙatar ta yi, ita shawara, buƙatar ta duniya ce ko ta lahira. Misali mu ɗauki ta lahira mafi mahimmanci, kana so ka zama maharraci alƙur'ani, kuma kana so ya zama abincin nan kullum sai ka ci, ka samu matsala.
Haka za ka ga duk wani gangaren idan ka gan shi, sai da aka sha wahala, sai da cikin nan ya ji yunwa ya ta kuka tukun aka samu harda. Amma kana ci kana ƙoshi sosai. Akwai wanda ya bani labari ya ce makarantar su wani ne ɗan minista da aka shi a makarantar da abincin shi da komai, har ba mutane yake banki ma ba da yake, har da kasa ya ta yi ina zai harda abinci ko da shi ana zuwa ana leko shi ana ba shi abinci, ina zai harda? Kowa yana harda, amma shi ya ci kawai ya kulle yana barci, daga kyam ya barci, ya yi je ya je ya barci. Saboda wannan shawara ce kuma haka al'amarin yake. Kana da wata buƙata kana so ta yi kyau, ya ce fala ta'kul, kada ka bari ka rinka cin abinci. Menene illa? Ya ce fa innal akala kaga yughayyiru al-aqla. Yanzu in ka ci abinci yana canza ma tunani. Cin abinci yana canza ma tunani. Kana da wata buƙata ka shirya ta, to kada ka ce bari ka ci abinci, a ita tukun. Wani abu gare ka, wata fikira ce kai so ka rubuta, rubuta ta, sai ka je ka ci abinci. Dan ya yiwu in kana so ka yi madahi, kai sha'iri ne, madahi ne kai so kai, in ka ci abinci sai ka zo kai zama. Saboda ya canza maka idan ka gaba ɗaya cin abinci. To kun ga ashe abincin nan da Imam Ahmad yake yin majalisi yana ganin falala, falala da take cikin yunwa da talauci. Ashe akwai abin da malamai suka gani ƙarƙashin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi da karantarwa ta magabata. Malik ibn Dinar, Malik ibn Dinar, Malik ya sha babu labari shi ko? Yake cewa ma yanbaghi lil mu'min, bai halitta ba ga mumini an takuna batnuhu akbaru hammu wa an takuna shahwatuhu hiya al-ghaliba. Yace bai dace ba ga mumini ya zama ciki shi shine babban guri, abin da ya sha mai kai shine ciki. Ba abin da yake gaban shi shine shi ciki kawai. Akwai su waɗanda shi kawai ba abin da shi in ka gan shi yana wani kawai ciki ne ba lahiya. In dai da yunwa to matsala ne. In kuma ya samu ya ci to shi kawai lahiya launi. To bai dace wa mumini ya zama haka ne. Ko kuma ya zama sha'awa ita take rijaye shi kure shi, shi ba yanda zai yi faɗa da sha'awa. Duk abin da sha'awa ta nuna mai nan zai bi. Sha'awa ta kuɗi ne to yau dole ya samu kuɗi. Sha'awa ta mulki ce ko biye zai bi sai ya samu mulki. Sha'awa ta mata ko ya zai sai ya biya buƙata. Sha'awa ta kaza dole ya to kai ya zama iyal ghaliba, ita ce take rinjayen ka a cikin al'amarinka. Haka yake cewa shi Malik ibn Dinar ya ce haddathani Al-Hasan ibn Abdurrahman qala qala Al-Hasan aw ghayruhu. Yace Hasan ne ya ce ko shi ma haka yato labarin wanda yake cewa, ya ce Hasan ya ce ko wani shi ne ya ce, ya ce kanat baliyatu abikum Adam alaihi salam akala. Kusan masifar da ta sami annabi Adam a cikin aljanna menene matsalar ta? Ci ne. Menene aka hana annabi Adam a cikin aljanna? Me aka hana shi? Wace me aka ce mai? Fala shajara. Aka ce kada ku kusanci wannan icen. A ƙarshe fa akala minha. Shi ne bala'in da suka zama. Wicce ne ci ne suka ci, shi ne matsalar annabi Adam. Ci ne ya samu matsala aka tullo shi duniyar nan. Ana aljanna ana shanawa, matsalar da aka fara samu ita ce akala. Wa hiya baliyatukum ila yawmil qiyamah. Kuma ita ce masifar mutane har tashin kiyama. Ita ce za ta yi ta bin mutane har tashin kiyama. Abinci, abinci ita ce dai matsalar har tashin kiyama. Ba wata kaza da ga ya ce wai gaji wannan sun wuce abinci, a duk har yanzu suna amfani da abinci. Duk buge-bugen da ake na abincin ne. Duk buge-bugen da ake na abinci ne. Sai dai a ce wa'annan su buƙata sun yi nisa, amma za ga a gehe guda ɗaya inda za ka je ka leka su ka ga misali a ce Larabawa, ai ba waɗanda ma za ka ga suna bayar da kai wajen abinci irin su. Kaga mutum sun huta shaƙatawa su biyar ko su da sun yanka raƙumi. Ka ana shigantaka. Su yanka raƙumi su biyar ko su shidda. Kuma ma ɗan adam da yake bala'i Mayan abinci ne. Raƙumin sai a fasa shi ciki, a zuba a shinkawa da waya, a yi dahuwa a ciki. A zo kana cin nama kana soka hannu ka cikin cikin raƙumi kana ɗauko abinci kana ci. Ɗan adam bala'i ne. Eh, wannan yana daga cikin bala'i da mutum ɗan adam zai rayu da shi kuma har tashin kiyama. Bala'i na abinci. Shi yasa masu ake hakaitowa, masu magana suke cewa man malaka batnuhu malaka al-a'mal as-salihah kulliha. Duk wanda ya iya jurewa cikinsa kullaha, ya malaka al-a'mal as-salihah kullaha, ya mallaki ragama ayyukan ƙwarai gaba ɗaya. In dai ka iya wa cikinka, kai cikinka kana iya control ɗin shi. Cikinka bai wahaltar da kai. To Allah da ayyukan ƙwarai kuma za su zama maka da sauƙi. In dai ka iya samun cikinka wannan, ka samu magani shi. Ko yi ciki yana ɗauke da abubuwa gaba masu tarin yawa. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi da yake cewa ku ji kumiyar Allah kamar yadda ya dace. Sai sahabbai suka ce muna jin kumiyar Allah kamar yadda ya dace. Walhamdulillah. Sai manzo Allah ya ce musu me jin kumiya? Daga ciki ya ce wal batna wa ma hawa. Da ciki da abin da yake kwashe da shi. A cikin ciki akwai su zuciya wadda ita ce manzo Allah yake cewa idan a hadisi an-Nu'man ibn Bashir ya ce ala wa inna fil jasad mudgha idza salahat salaha al jasad kullu wa idza fasadat fasada al jasad kullu ala wa hiya al qalb. Da a cikin ciki ashe duk wanda ya iya control din cikin shi da duk abubuwan da ya ciki wajen cin abinci, wajen zuciya da gyaran zuciya gaba ɗaya, to bai bari ba cikin shi baya da lahiya. Kaga ciki yanzu ciki yana bugawa ko sallah baka iya nutsuwa. Ciki wannan in dai mutum Allah ya sa mai cikin shi lafiya launi babu matsala, to alhamdulillah. Matsalar ciki babban matsala ce. Ya malu wala ya dariya. Haka ne, babban matsala ce. To kuma na daga cikin cutar da ciki cika shi. Don haka duk wanda ya mallaki cikinsa to ya samu ragama na ayyukan alkhairi. Wasu suke cewa ma hikima ba ta zama cikin da ya zama ake ciki cika shi. La taskunu hikima ma'idatan mal'a. Haka suke ta. Hikima ba ta zama cikin cikin da yake ciki. In kana cika cikin ka sosai to hikima ba ta zama, ya ga kawai dolo kamar yadda dai muke ta gaya. Dolo za ka zama in dai kana cika cikin ka. Abdulaziz ibn Abi Dawud yake cewa ka sulusu ta'ami, yin cin abinci ka kasa cikin kaso uku, aunun ala tasarru'i ila alkhairati. Wanda yana taimaka ma wajen yin gaugawa wajen aikata aikin alkhairi. Ya zama cikin ka idan ka zo kana raba shi kashi uku, abinci kawai kana ba shi kashi ɗaya ne cikin uku, to wannan yana taimaka ma wajen gaugawa wajen aikata aikin alkhairi. Uthmul Abid yake cewa ma qalla mru'un ko ma qalla tu'mu imri'in qat, cin abincin mutum bai taba zama ɗan kaɗan ba illa raqqa qalbi, face zuciyarsa ya ta laushi, sannan kuma idanuwan shi sai sun zama idanuwa wanda za su ba shi dama ya rinka kuka fi sabilillah. Amma idan mutum ya bar cikin shi yana cika cikin, sai zuciyar ta kekeshe. Kaga idan zuciya ta kekeshe kuma ba zancen kuka fi sabilillah, sai dai ya kuka ya hana shi abinci. Haka daga cikin dai malamai, maganuwa malamai akan falalar kin cika ciki. Wani bawan Allah da yake cewa Abdullah ibn Marzuq yake cewa lam nara lil asharri mislu dawamil ju'. Ba mu taba ga lil asharri, ba mu taba ga abin da yake zama mafi sharri ba kamar mutum ya zama yana da dawamul ju. Za mu ji me aka ce me? Ai ce wa ma dawamul ju'i indak? Qala dawamuhu alla tashba abadan. Shine ya zama mutum a duniya bai taba koshi ba. Wanda bai san koshi ba, ran da ya samu koshi akwai matsala. Wannan shine. Idan da ya samu abun koshi akwai matsala. To idan mutum ya san koshi kuma ya san matsalar koshi, To in Allah da zai kare kanshi daga sharrin koshi. Wannan shine sirrin maganar tashi. Shine sai aka tambaye shi, wa kaifa yaqdiru man kana fi dunya ala hada? Mutum da yake rayuwa a duniya zai taɓa yin haka? Qala ba aisar zalika. Me yake wannan kuma sauƙi? Amma ya ce ala ahli wilayati Allah subhanahu wataala wa hum wafaqahu li ta'atihi. Sai waɗanda Allah ya jibinci al'amarin su ya datar da su ga da'a. La ya'kulu illa duna shab'i wa huwa dawamul ju. Yace mutum kada ya ci ya cika cikin shi, wannan shine kada mutum ya ci ya cika cikin shi. Haka irin wannan magana ta faru ga babban malami Alhassan. Wata rana aka kama abinci, faƙala lahu, sai aka ce mai, ni fa wanda mai magana sai ce mai, na ci abinci hatta la astati an akula, wallahi na ci na ci har na kasa cin abinci yanzu, yau bana buƙatar komi. Haka na faruwa da mu. Za a je bismillah, wallahi ni ciki na ba waje, na ci wallahi yau da na yi akil kyar ma yanzu ma da na yi sha Lipton. Fa qala al-Hasan, ya sana ya ce subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah, kamar yadda manzo Allah ya ce wa Abu Hurairah, subhanallah, innal mu'mina la yajus. Haka ake so in abu ya baka mamaki, subhanallah. Haka manzo Allah ya karantar da mu. Shi ma sai ya ce subhanallah, wa ma yu'kilu al-muslim hatta la yastati an ya'kula. Mi musulmi zai ci har ya kasa cin wani abu? Abun mamaki, musulmi ya ci har ya kasa cin wani abu gaba, wanda ya ci abun mamaki. Usman ibn Za'ida yake cewa an rubuta, kutiba ila Sufyan al-Thawri, aka rubuta mai, sai aka ce mai in aratta an yasihha jismaka, idan kana son jikinka yayi lafiya, wa yaqilla nawmaka fa aqlil min al-akli. Kana so jikinka yayi lafiya, kana so ka rage barci, kana so ka yi lafiya ka rage barci, to ka rage cin abinci. Wanda yawan barci ya sha mai kai, rashin lafiya kala-kala, to in yana so ya samu lafiya ya rage cin abinci. Yana so barcin shi ya ragu, ya rage cin abinci. Haka malumai suke ta gaya mana ƙarƙashin wannan hadisin, suke ciro mana darussuka waɗanda suke nuna mana ashe cika abinci, cika ciki da manzon Allah ya hana mu sharri ne a rayuwarmu. Sharri ne saboda zai hana mu bautawa Allah. Idan ka cika ciki ya zama kana ta barci, to za ka kasa bautawa Allah subhanahu wataala. Wata rana Ibn Samak ya ce, yake hakaito wata ruwaya, ana karanta Simak ko Samak, ya ce wani bawan Allah ne, khala rajulun bi akhihi, wani bawan Allah ne ya keɓance da ɗan uwansa. Faƙala, sai ya ce ma ya ɗan uwana, ya ce ai akhi, kai ɗan uwana, ni fa gani ke nahnu ahwanu ala Allah min an yuji'ana. Ya ce na ganin mu mun karanta ba mu kai ba Allah ya bar mu da yunwa, dan haka da kaga kullum muna ci muna ci muna koshi. Daqiqu fil ma'ana, ku ga wannan ma'anar. Yace mu ina ga mu ba mu da matsayin Allah ya bar mu da yunwa, dan haka nan kullum kaga muna koshi. Saboda mi inna ma yaji'u awliya Allah, yana barin masu jin yunwa su ne waliyansa. Waliyai su ne suke samun jin yunwa, amma kai da ba wali ba, ko ka ce ka ji yunwa da gudu baka iyawa. Yace mu ba ina ganin ba muna da matsala, matsayin mu akwai matsala, dan haka nan kaga kullum muke samu muna cika ciki sosai. Saboda masu samun damar su ji yunwa lokaci lokaci waliyan Allah ne. Haka Abdullahi ibn Abi Farj yake cewa nace ma Abi Sa'id al-Tamimi, ya ce al-khaif yushbi, mai tsoro yana koshi. Kala la, ya ce al-mushtaqu yushbi, mai kwadayin haɗuwa da masoyinsa. Allah shi kuwa mushtaq, mai kwadayin haɗuwa da masoyi yana koshi. Yace la. Magabata suna magana a dunkule, ma'ana mai jin tsoron Allah, jin tsoron Allah zai bashi dama ya cika cikin shi har ya koshi. Ya ce Mai son haɗuwa da Allah zai iya zama ya kwashi tire guda ɗaya shi kaɗai? Ya ce la. Haka kaga abin da magabata suke fahimta a al'amurka. Rabah Alƙaisi yake ce wata rana aka kame abinci, fa akala minhu, ya ci abincin nan, faƙila sai aka ce mai ƙara, aka ce fa ma araka shabita, ina ga baka koshi ba. Fasaha sayhatan, sai wani tsawa ya dakawa wancan tsawa. Fa qala, ya ce kaifa ashba ayyamu duniya, ya zan ci abinci har koshi a duniya? A duniya ake koshi? Yace a duniya ake koshi? Ni kake ga ma wannan maganar? Duniya ne wajen koshi? Wa shajaratu zaqum ta'amul azim bayna yadai, ga itan zaqum wanda Allah ya ce ta'amul azim, abincin masu sabawa Allah, ga ta tana jira na, in na bar ne wasa ita za a cika mun ciki. Inna shajaratu zaqum ta'amul azim kal muhli yaghli fil butun ka ghali al habib. Dan aka zuba ma mutum a ciki kamar dalma, ciki ba lafiya. Kaga da azaba ashe a cikin azabobi da za a maza ma ciki azaba, a hada shi da bala'i yayi ta ƙara. To duk wanda bai azabtar da cikin shi ba a nan kuma akwai hadari ba za a azabtar da shi cikin nan ba gobe kiyama. Mutumin da ya ji wannan tsawa, ya ji wannan nasiha, farafa ar-rajulu ta'am min bayni yadayhi, sai ya ɗauki abinci ya kala ya ci an tafi shay'in wani hannu fi shay'in. Ya ce duniya mu ma daban ce ya malam, ku kai tunanin ku daban, mu kuma tunanin ku waje daban. Mu muna ganin in an ci abinci to ake samun ƙarfi a wata Allah. Ba haka ne ba? Ba haka ake cewa ba? Baka cika koshi ba fa karatu ma baya shiga. Kamar wani tantirin mu, Allah shirye shi, mai talla, wai albarkan ma in ba a koshi ba in haka za ta bata shiga. Wai in ba a cikin ka bai cika ba, wai in albarkan ma in ka sa ma mutum ba ta shiga. Allah ruwa mana asiri. Haka aka gaya ma wani bawan Allah, aka ce mai kaifa zakal mutana'im, yani Ahmad. Qultu lahu, ya ce wa kaifa huwa mutana'imun? Aka bai shi aka ce wani ka yana cikin ni'ima. Shi wannan ya baya baki ya ce ya bace irin ni'ima? Yace yana cikin ni'ima. Alaysa yajidu khubzan ya'kul? Ba yana samun biredi ba, ya dan ci biredi. Kuma walahu imra'a yaskunu ilaiha, gidan shi ba akwai mata ba, yana da auren shi, yana biyan buƙatar shi. Ba yana da wannan ba. Shi wannan da ya je ce kai ku ji wai wane yake gaya ma Ahmad ibn Hanbal, ya ce wane ne muke magana da shi, wai ya ce wai ana kana cikin ni'ima saboda kana kaza kaza. Yace wallahi sadaqa, yayi gaskiya. Sai fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe inna la nashba, ashe mu koshi muke, muna cin fiye da biredi, abincin mu yayi biredi guda, ashe mu koshi muke. Wani biredi ma bageti guda ɗaya yake ci, bayan ya ci kwami ne zai ci bageti guda ɗaya. Wannan wani mukaddima ne, wani mukaddima ne zai ci bageti guda. Wannan mukaddima ne ya ci bageti guda da kwai bakwai. Wannan kafin nan ne. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai daga cikin Bishir ibn al-Harith yake ta shekarar shi 50 bai koshi ba. Yake cewa ma yanbaghi lirrajuli an yashba al-yawm min al-halal. Bai dace ba mutum ya koshi da halal ɗin kama ka dace. Saboda miye? Idan kana cin halal kana koshi, to watan zaka yi sha'awar haram. Kasa da adam yana da haka. Duk abin da yake nema yake nema, abin ya zo mai ya saba da shi, ya gani cewa ya ƙure shi, to zai nemi saman shi kuma. Akwai wata ka'ida da Laraba suke cewa kullu ma zala ala haddihi inqalaba ila diddihi. In kana cin halal, kana cin halal da gangam, yanzu zaka riƙa neman haram da gangam. Dan halal kin yanzu kaga ka same ta, ka same ta, yanzu ya riƙa neman haram. Ba ga mutum ba da baya caca baya komai, yanzu sai ya kuɗi, yanzu sai ya riƙa neman caca. Masifa ne ba. Tunda yanzu ya koshi da halal, yanzu shigantaka zai bari ya nemo haram da ita. Shi yasa ya ce to kada ka bari ka koshi da halal, saboda idan ka koshi da halal to za ka koshi, za ka nemi haram. Ibrahim ibn Adham Yace duk wanda ya kiyaye cikin shi, man dabata batnahu dabata dina. Duk wanda ya kiyaye cikin shi, to ya kiyaye addininsa. Wa man malaka ju'ahu malaka al-akhlaq al-salihah. Duk wanda ya iya controlling kanshi lokacin da yana cikin yunwa, bai iya baya rakin yunwa, to ya samu kyawawan ɗabi'u. Ya samu kyawawan ɗabi'u. Yace wa inna ma'siyata Allah, kaga sabon Allah ma wallahi gudu yake ya bar min ja'i. Sabon Allah ya yi nisa da wanda yake jin yunwa fiye da wanda yake cikin ƙoshi. Shedan ma ya yi kusantar wani ƙosassu. Yanzu zai ci wajen masu yunwa, in ya gama gere gere ya taye shi. Dai ya san akwai matsala. Eh. Wannan kuma magana ce cikin hikima. In ka kalli yanayin sahabban manzon Allah da yanayin da Allah ya bar su, zaka ga suna yunwa suna kaza. Allah ba zai zaɓa wa gidan manzon Allah da sahabbansa ba sai abin da ya yi musu alkhairi. Inda za mu za wala Allah ko saman karatun darasin mu na gaba, za mu ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan shi ma gaba ɗaya ake rayuwa. Bari mu karanta wannan wata hikaya da Thabitul Banani ya hakaito. Yace wata rana a Iblis ne, Allah ya tsine mai albarka, ko Allah ya ƙara tsine mai, ko sai dai mace Allah ya ƙara tsine mai. Wata rana ya bayyana ga annabin Allah Zakariya, sai ma mun kare za ku san Iblis dole ka tsine mai albarka. Ya haɗu da annabin Allah Yahya ibnu Zakariya, aminci Allah tabbata a gare su gabaki da sauran annabawa. Sai ya gan shi da ƙugiyoyi ko ina, wannan ƙugiya a nan, wannan kayan aiki ko ina ga su nan. Sai annabin Allah Yahya ya ce, ya Iblis, ma hadhihi al-ma'alik allati ara alayka? Ne wannan ƙugiyoyin da nake gani duka ai kanka ko ina ga su nan. Yace hadhihi hiya shahawat allati usibu min bani adam. Wannan su ne sha'awoyi da nake goggoga wannan, in na tilla ma wannan ban same ka ba, na tilla ma wannan, haka nake ma dan adam. In dai suke dan adam da mun kugiya ce yake sawa ya tilla, haka yake kama mutum. Wannan gare shi mai sunan shi, abin kama tsuntsu, mai sunan shi? Me yake kama tsuntsu da shi? Tarko. Tarko ne Iblis yake amfani da shi. Tarko yake amfani da shi, tarkuna gare shi. Ya tilla ma wannan, in ka fada wannan tarkon to shikenan. Akwai wanda da tarkon farko ake kama shi. Wani sai a ɗora mai dubu ba a kama shi ba. To wannan kariyar Allah ne. To shi annabin Allah Yahaya sai ya ce fa halli fiha shay, a cikin tarkon nan akwai wanda ni ma ake kama ni da shi. Ya Iblisu tsinanne. Ya ce ya Iblisu tsinanne, ni ma akwai nawa? Ya ce akwai naka kai ma a ciki. Ya ce wani ne nawa? Ya ce rubba ma shabi'ita fas'alnaka. Wani lokaci mu zo ya kaso abinci, sai mu jefa ma tarkon sha'awa abinci. Sai ka ci, ka cika cikin ka, sai ka yauni. Sallah ta zo ma sai ka zo, maimakon ka sha ta sai ka yi ta gajeriya. Ko kuma ga wani zikiri sai barci ya zo ya ɗauke ka. Ya ce fa hal ghayr hada? Ya ce banda wannan akwai tarko na a ciki? Ya tsina ne? Sai ce a wannan dai shine kaɗai nakan yanzu a ciki. Annabi Allah ya ce to shikenan, tunda tarko na ɗaya ne a hannunka. Ya ce lillahi alayya, na ɗauki alƙawari daga yau Allah amla a batsani min ta'amin abada. Daga yau ba zan ƙara cika ciki na da abinci ba. Shine tarko na ko, daga yau ba zan ƙara cika abinci. Ya tsira ko? Fa qala Iblis, Iblis ya tsaya ya ce ta kai da ni. Allah tsine mai albarka. Sai ya ce lillahi alayya, ni kuma daga yau na rantsi da Allah ban ƙara ma wani musulmi nasiha.
Allah.
Daga yau na daina nasiha, ya ce. Iblis ya ce ya daina nasiha. Ya yi asara ya gani.
Ya
Daga yau ya daina nasiha shi.
Ba zai samu yau.
Allah ya rufa mana asiri. Yawwa, wannan shi ne hadisin nan kaɗan daga cikin bayanai da malamai suka yi. Wanda insha Allah akwai sauran bayanai idan Allah ya kai mu darasin mu na gaba za mu zo da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abu da muka faɗa wanda ya daidai Allah ya ba mu lada. Abu da muka kuskure kuma Allah ya yafe mana, Allah ya mantar da mu wannan kurakurai. Allah ya nuna mana hanyar shiriya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana hanyar ɓata ya ba mu ikon guje mata. Marasa lafiya mu a ko'ina suke, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su sauƙi, Allah sanya Uwan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah ya gafarta musu, sa aljanna cikin kuma su. Mu da muka yi saura, in ta mu ta zo, Allah sa mu cika da imani. Muna roƙon Allah ya biya buƙatunmu, ya tabbatar mana da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala.